Da yardan Allah ina sa ran zan sake takara, kuma da yardan Allah a kujerar da nake na nema a baya Allah bai bani ba. Sahur nakan yi da tuwo ne miyan kuka. Azumin watan Ramadan wata ne mai albarka da jama'a suke yin aikin ibada, kuma yanayi ne da aka hana ka ci da sha don bautan Allah. Azumi muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. To darasin nan na azumi ya yi nuni da cewa a tausaya ma al'umma, wato talakawa kenan, wanda ba da azumi ba haka nan za su zauna, za ka ga abincin ma da za su ci ya gagare su. To ina so in tabbatar maka ba ƙaramin darasi ba ne na da ya mana nuni da mu tausaya ma na ƙasanmu marasa shi, da kuma tuba daga kurakuran da muka yi na baya, da fatan nan gaba ba za mu ƙara ba. Tuba da wanda malamai sukan nuna tuba tawbatan nasuha ga laifuffuka da muke yi, mu jajirce wajen tsoron mahaliccinmu saboda makomanmu gobe. Na fi son yin buɗe baki da kunu da ƙosai. Bayan an ci dabino an sha ruwa, abin da zai biyo baya shine shan kunun tsamiya da ƙosai ni a gare ni. Sahur nakan yi da tuwo ne miyan kuka. Kuma alhamdulillahi na jima ina bin wannan tsari kuma ba wani damuwa, alhamdulillah. To, a daidai gwargwado na tsoron Allah ta al'amuran rayuwa, musamman ga masu bauta, ya kamata mu jajirce wajen tausaya ma talakawa marasa shi, don ba ƙaramin darasi muka koya da wannan azumin ta wannan fannin ba. Kuma mu ji tsoron Allah wajen gudanar da al'amuranmu, musamman tunda mun ginu akan yanayi na hana ci da sha. To ɓarna da ake a ƙasa irin na cin hanci da rashawa ba wani abu ne da zai gagara ba, tunda jajircewa ne ya kamata a yi na wannan yanayi koyi da muka samu a dalilin azumin watan Ramadan. So ba ƙaramin abin alheri ba ne da ya kamata mu sa shi a kan ayyukanmu bayan an gama watan Ramadana. Tsoron Allah, kiyayewa da hani da Allah yi, wanda wannan ɓarnan da ake a doron ƙasa na cin hanci da rashawa, wannan fashi da makami, satan mutane don dai samun abin duniya, a cutar da wani. Idan muka ɗau darasin azumi, da yardan Allah za mu ga bayan shi. Sauyin kamar yadda na gaya maka shine mai aiki da koyin da muka samu. Ita ce na hani daga abin da Allah ya hana mu na ɓarna, da kuma yin abin da ya umarce mu mu yi don samun rabuwa lafiya da shi, da samun ƙarko, wato kyakkyawan ƙarke. Muddin muka yi amfani da wannan yanayi na koyin da muka samu, abubuwa da yawa za su canza a rayuwarmu. Da ka ji tsoron Allah, to kai ma za ka zauna lafiya. A inda muka hannu daga yin ɓarna a doron ƙasa, komai zai koma ya tafi daidai, musamman na musifun da suka addabe mu a yanzu. To wannan azumin ya zama darasi gare mu duka wajen gyaggyara dangantakanmu da Allah da mutane. Mu ji tsoron Allah, to sai Allah kuma ya tausaya mana.
To, shawara da zan ba su, su ne abin tausayi. Mun gane tamu ta zama. Dole su guji kwaɗayi. Dole su ji tsoron mutanenmu 'yan siyasa masu sa su a turban da ba zai fishe su ba don biyan buƙatan kansu. Su zauna a ɗauki kuɗi a ba su na lokaci kaɗan, su je su tafka shirme da za su shekara 4 suna jinya. Jajircewan da muka yi na azumin watan Ramadan na hani da ci da sha, su jajirce a wajen zaɓuɓɓuka da za su zo, su yi abin da ya kamata na zaɓen shugabanni na gari. Duk kwaɗaita musun da za a yi na kuɗi ko moto ko kuma ba su muƙami na ƙarya, sai an samu a hana su, su koma suna son tura moto an bar su da ƙura. To su jajirce wajen zaɓuɓɓuka idan sun zo, su tsare, su yi zaɓensu, su tsare zaɓensu, su tabbatar kuma ba za su bar wurin nan ba sai an gaya musu sakamakon zaɓen da suka yi. Ta haka shine zai sa su ma rayuwarsu ta ingantu, ba su je su gina wasu ba, su su koma su shiga halin ni'yasu. Allah ya sauke. To, lokaci ne yakan ba da wannan, amma da yardan Allah ina sa ran zan sake takara, kuma da yardan Allah a kujerar da nake na nema a baya Allah bai bani ba. Ina sa ran da yardan Allah da jajircewan da za mu fito mu yi, Allah zai ba mu wannan aron lokaci. To, shugabanni dole su ji tsoron Allah. Dokoki da suke ƙasa a tabbatar an yi aiki da su. Wanda kuma ya kamata su ji tsoron nan Allah a ciki shine hukumomin tsaro su yi aikinsu kamar yadda doka ta ce. Hukumar zaɓe ta yi aikinta kamar yadda doka ya bata. Jama'a kuma su fito su jajirce su tsare don samun biyan buƙata na zaɓen shugabanni na gari, don kowannenmu ya koma ya ce san barka. A inda muka ɗauki wannan gabaran tabbatar da faruwan wannan, in Allah ya so za a samu yanayi mai kyau, kuma da yardan Allah rayuwar mutane za ta koma daga mummunan yanayin da muke ciki yanzu zuwa yanayin da zai fishe mu. Musifun da muke ciki ya wuce na a zira ido. Addu'a ita ce magani. Idan muka yi addu'a muka bi da jajircewa wajen yin abin da ya kamata kamar yadda na gaya maka na dokokin nan na ƙasa, kuma kowane jami'i da aka ajiye shi a wajen shi ya yi aikin da aka sa shi tsakanin shi da Allah kamar yadda doka ta ba da, ina so in tabbatar maka Allah zai cire mu daga wannan bala'i.